Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai irin wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau, an haramta sayar da gawayi a jihar Nasarawa. DMO ya ce Najeriya bata taɓa jinginar da kadarar ta ba domin karɓo bashi. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta shirya zanga-zangar ƙasa baki ɗaya kan cire tallafin man fetur a Najeriya. A labarin ƙetare kuwa, an ɗaura magoya ko kuma magoyin bayan Trump shekara 5 a gidan yari kan kutse a majalisar Amurka. Sai kuma a fagen wasanni, inda Real Madrid za ta ƙara fafatawa da Alcoyano a gasar Copa del Rey. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. Gwamnatin jihar Nasarawa ta haramta amfani da sayar da gawayi da kuma amfani da shi a wani yunƙuri na kare muhallin jihar. An rawaito babban sakataren ma'aikatar kula da muhalli na jihar Aliyu Agwai, inda ya ce hanyoyin da ake bi wajen samar da gawayin na da illa matuƙa ga muhalli ta hanyar janyo ɗumamar yanayi. Babban sakataren ya bayyana hakan ne a yayin wani jawabi ga manema labarai a ranar Asabar. Ya bayyana cewa sare itatuwa zai cutar da wasu dabbobi, sakamakon haka za su rasa wuraren zama, wadda hakan zai yi illa ga muhalli. Ya kuma yi gargaɗi ga masu sayar da gawayi da kuma amfani da shi da su bari ko kuma a kama su. An naɗa Yusuf Buhari, ɗan gidan shugaban ƙasa, sarautar wato Talban Daura a masarautar Daura ta jihar Katsina a ranar Asabar. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawal da sauran manyan baƙi kamar su gwamnan Katsina Aminu Bello Masari da sarkin Bichi Nasiru Ado Bayero duk sun halarci taron naɗin sarautar da aka yi wa ɗan shugaba Muhammadu Buharin. Masarautar Daura, wadda ita ce mahaifar shugaba Buhari dai, ta naɗa Yusuf Buhari a matsayin Talban Daura kuma hakimin Kwasarawa. Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk shine ya yi wannan naɗi. Sai dai ana wannan biki ne a yayin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ke Turkiya, inda yake halartar taron cinikayya tsakanin Turkiya da nahiyar Afirka. A wannan shekarar ne dai sabon Talban na Daura ya auri Zahra Nasiru Ado Bayero, wadda ya ce ga sarkin Bichi. Ofishin kula da lamuni na Najeriya wato Debt Management Office a turance ya ce Najeriya bata taɓa kuma ba za ta taɓa jinginar da kadararta ba da sunan karɓar bashi daga China ko wata ƙasar duniya. A hira da manema labarai ranar Asabar a birnin Abuja, Darakta Janar ta ofishin Miss Patience Oniha ta yi bayani dalla-dalla cewa basussukan da Najeriya ta karɓo daga China babu batun jinginar da kadara a yarjejeniyar da aka kulla kafin karɓar bashin. A yanzu dai bashin da China ke bin Najeriya ya kai dala biliyan 3 da miliyan 59, wadda ya yi daidai da kashi 9.4 na dala biliyan 37 da miliyan 900 da ƙasashen duniya ke bin ƙasar nan. A kwanan baya ne dai wasu jaridun cikin gida suka rawaito cewa ƙasashen Afirka da dama, ciki har da Najeriya, na fuskantar barazanar rasa kadarorinsu matsawar suka gaza biyan China bashin da take bin su. Daga ranar 30 ga watan Satumba, bashin da ake bin Najeriya ya kai dala biliyan 37.9. Wannan bashi ya ƙunshi wadda ake bin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi 36 da kuma birnin tarayya Abuja, a cewar Miss Patience. To amma ta jaddada cewa Najeriya bata taɓa ƙulla yarjejeniyar karɓar bashin China da sunan bada jinginar wata kadara ba, inda ta ce duk basukan da wato China ke baiwa Najeriya babu batun jinginar da wata kadara a cikin sharuɗan karɓar su. Ta ƙara da cewa duk wani bashi da Najeriya za ta karɓa sai da amincewar ma'aikatar shari'a, wadda hakan abu ne mai muhimmanci, kuma ba haka kawai ake fara batun ɗaukar matakai masu tsauri ba don kawai an gaza biyan bashi, domin a cewarta ƙasashen na bin hanyoyin warware matsaloli tsakaninsu ne, sai idan hakan ya gagara sai a tafi kotu.
Babbar daraktar ta ce ofishin nata na ƙoƙarin ajiye bayanai da kuma bayar da shawarwarin da suka dace kafin karɓo bashi daga waje. Kazalika ta ce DMO na hasashen hanyoyin da za a bi wurin biyan bashi kafin ma a ciyo shi. A cikin watan Nuwamba ne dai aka riƙa yaɗa cewa China na shirin ƙwace filin jirgin saman Uganda saboda gaza biyan ta bashin da take bin ƙasar, amma kuma daga baya gwamnatin China ta fito ta ƙaryata jita-jitar. Hakan ne ya sa wasu 'yan Najeriya suka riƙa tafka muhawara a shafukan sada zumunta kan yadda gwamnatin ƙasar nan ke karɓo basussuka daga waje, suna guje mata cewa za ta iya rasa wata kadararta idan har biyan bashin ya buwaya a nan gaba. Hukumar Kwastam a Najeriya ta kama wata kwantena makare da makamai a Tin Can Island da ke jihar Legas a ranar Juma'a. A cewar hukumar, mamallakin kwantenar ya bayyana cewa akwatunan talabijin ne a ciki kafin daga bisani aka gano bindigogi da kuma harsasai a ciki. Wata sanarwa da kakakin hukumar Uche Ejesieme ya fitar a ranar Asabar ta ce an kama makaman ne yayin da jami'an ta ke sintirin duba kayayyaki kamar yadda aka saba, inda nan take aka mayar da kayan wurin duba kayayyaki. Ya ƙara da cewa jami'an sun kama wata kwantena cike da makamai. Abin da muke yi a matsayinmu na hukuma shine mun rubuta wa tashar cewa a yi gaggawar ɗauke kayan zuwa wurin duba kayayyaki a nitse saboda mu bincike su da zimmar gano sauran bayanai. Majalisar Zartarwar Ƙungiyar Ƙwadago ta ƙasa ta yanke shawarar gudanar da zanga-zangar baki ɗaya a ranar 1 ga watan Fabrairu mai zuwa game da yunƙurin gwamnati na cire tallafin man fetur. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa bayan taro da shugaban ƙungiyar ta NLC Ayuba Wabba ya fitar a ranar Juma'a. NLC ta ce kafin gudanar da zanga-zangar ta ƙasa za ta shirya maci a jihohin ƙasar nan 36 a ranar 27 ga watan Janairu, duka domin matsawa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kar ta cire tallafin. 'Yan kwadagon sun ce cire tallafin man fetur zai jefa ma'aikata da sauran 'yan ƙasa cikin kunci, sannan ya haifar da tashin farashin kayayyaki. Saboda haka ƙungiyar ta yi watsi da yunƙurin gwamnati na ƙara wato kuɗin man fetur ɗin, saboda a cewarta zai ƙara ta'azzara halin ƙuncin rayuwa da ma'aikata da sauran 'yan ƙasa ke ciki a yanzu, in ji sanarwar. To a labarin ƙetare kuwa, kotun Amurka ta yanke ma wani mutum zaman gidan yari na shekaru 5 bayan kama shi da laifin jikkata 'yan sanda yayin kutse da magoya bayan tsohon shugaban Amurka Donald Trump suka yi a majalisar dokokin ƙasar. Wannan ne hukunci mafi tsauri da aka yanke kawo yanzu ga mutane da aka kama da laifin tada zaune tsaye a majalisar da ke Washington. Bayan yanke masa hukuncin, Robert Palmer ya fashe da kuka inda ya ce ya ji kunyar laifin da ya aikata. Cikin wata wasiƙa da ya rubuta wa alƙali da hannunsa, Mr. Palmer ya ce zancen tafka maguɗi ƙarya ne kuma Trump da magoya bayansa sun yaudare shi. An kama sama da mutane 700 dai da hannu cikin rikicin na Capitol. To a fagen wasanni kuwa, Real Madrid za ta ƙara fuskantar Alcoyano a karawar ƙungiyoyi 32 a Copa del Rey bayan da aka raba jadawali. Karo na biyu kenan a jere da aka haɗa ƙungiyoyin don karawa a kofin da Real Madrid za ta fara ziyartar Estadio El Collao domin buga wasan farko. A watan Janairun shekarar nan ne dai Real Madrid ƙarƙashin jagorancin Zinedine Zidane ta yi nasara da ci 2-1 a ƙarin lokaci duk da an cire mata ɗan wasa ɗaya a karawar. Alcoyano mai buga wasa ta uku a Spaniya ta kawo wannan mataki na ƙungiyoyi 32 da za su ci gaba da gasar bayan da ta yi nasara a kan Levante a bugun fenariti. Barcelona mai riƙe da Copa del Rey ita ma za ta fuskanci ƙungiya ta uku a gasar Spaniya da za ta ziyarci Linares Deportivo, yayin da Atletico Madrid za ta buga wasan hamayya da Rayo Majadahonda. Ita kuwa Sevilla wadda take ta shida a kan teburin bana za ta ziyarci mai riƙe da Copa del Rey shida Real Zaragoza wadda ke buga ƙaramar gasa ta biyu wato Segunda bayan da ta faɗo daga La Liga a shekarar 2012 zuwa 2013. Za dai a fara wasannin farko ne a tsakanin ranar 4 zuwa 6 ga watan Janairun shekara mai zuwa ta 2022. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a yau daga nan tashar Unity TV Jos. Amma kafin mu yi sallama da ku, kamar yadda muka saba tunatar da ku, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu Ta kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk at Unity TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma injiniyan da ke sarrafa na'ura Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.